Yana faƙarya, yana kuskure, yana son zuciya, yana da jahilci, kamar lokacin hahauka yake taɓa. To amma an yadda ba a maganar akwai gyara a can, ba ce mana ba ce maka duka kareta ba. Shin ba ka jin idan har dan adam ya rubuta wancan, ka zama zuciyarka ta nema karatun duka daidai ne, kuma na Allah zuciyarka ta riƙa ma karatun na Allah ba daidai ba ne, yana buƙatar kwaskwarima? Akwai rashin tunani a cikin irin wannan tunanin. Bayan Allah ya ce mun gadar da wannan littafin ga allazi na tsafaina, wanda muka zaɓa, min ibadina, daga cikin bayanmu. Yanzu dan Allah, idan mutum ya zama yana bin diddigin Qur'ani, karantawa da dubawa da yadda Qur'ani ya ce, dan Allah ƙarƙashin wannan aya ya zama zaɓaɓɓen Allah ko ya zama watsatse a gurin Allah? To ya duniya take watsa tunani da Allah ya muku saɓanin tunani irin na wato wani lokacin ma sai ga malaman fan aka rashin sa a wani garin sun fi ma jahilan rudewa, wallahi sun fi su rudewa. Faminhum, daga cikin su su mutane, gashi Allah ya zaɓe ku ya ba ku Qur'ani, akwai zalimun li nafsihi, mai cutar kansa. Wani majahili ne a Qur'ani, tunda Allah ya halice shi bai san abin da ke cikin Qur'ani ba, amma shi dai an ce masa baka ƙauna annabi kuma ya yarda, kuma an karanto ƙauna annabi ya zo ce ake ma zagin annabi ma ake yi. Ya me yake faruwa ne? Ce ake ma zagin annabi ma wani ke yi. Da ka ce ga abin da Allah ce, zai ce baka yarda da annabi ba. Wai dan Allah, menene yarda da annabi? Annabi ya zo da Qur'ani, ka ce Qur'ani bai isa addini ba, ko ka ce ya isa addini, shine yarda da annabin nan ne? Wai ba a ganewa. Ka duba mutum irin ka mai shirme zai yi yanzu ba da na zagi baban wani ya gane. Wai kuma ayo ba a gane Qur'ani. To kama karanta shi balle ka gaba. Yanzu duk bayanan da nake yi nan, a ɗazu mun yi bayanin nan a cikin ayoyin baya, duk daga nan zuwa nan gurin, daga inda muka ɗauko bayani zuwa nan gurin, duk mutanen nan da suke saurare ba wanda ya gane mai ma ake yi. A shi wancan labarin ƙarya ne kawai. Kaga ya zama zalimin li nafsihi. Me yasa ma kuke damuwa idan an ce ga abin da Qur'ani ya faɗa? Ba ganewa bace ko rashin ganewa ce? Ne ba in ban gane abu ba zai taɓa damuna ba. Yanzu aka ce da aljani a nan kusa da dogo a zaune, ni ban gan shi ba, zai daman? Bai maran ba, kuma bai mun magana ba, ina ruwana da shi? Ya shekara miliyan a gurin. In ya murya zo yana bayani a nan gurin, ban iya me ake cewa in ya muranci ba. Da Allah in zai kwana yana magana ina jin sa, dan Allah zan damu? Ashe ƙarya ne cewa ba a gane ganewar ta sa ake yi wa Ƙur'ani rashin mutunci. Wa minhum, daga cikinsu sai Allah ce ba ɗaya aka zama, akwai muqtasidu, masu tattali, al-iqtisadiyya, suna ta tattalin gane Qur'ani. Ina za ka makaranta, ina ka fito makaranta, wani kuma ina za ka gurin kiɗa, ina ka fito gurin kiɗa, gobe ina za ku gurin kiɗa. Kuma ka karanta Qur'ani ya ce ba ka san annabi. Wannan san annabi a Kano, to Allah ya sa dai muga ƙarshen yadda ake san annabin nan. Wannan akwai tashin hankali da rashin basira. Wa minhum, sai Allah ce daga cikin su akwai sabiqun bil khairat, sun gama aiki. Shine wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladzina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Duk duniya ba radiyallahu anhum sai sahabban annabi wanda suka yi aiki da Qur'ani. Su ma sahabban fa an cire maka akwai munafukan da sun rayu da annabi, munafukai ne saboda rena annabi. Shi yasa wai kar ka damu cewa wai kana karatun Qur'ani an ce baka da balaga, baka da nahu, baka da sarfu, baka da larabci, baka da to annabin da ya zo ya sha nonon larabci, ya zo da Qur'ani, munafukai ba koma gefe suka gina masallaci ba suka ce sallah annabin ba irin ta Allah bace? Shi fa ya zo da addinin. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin. Karka damu da cewa wai baka da ilimi, kar ka damu da wannan. Annabi ma da ya zo da Qur'anin haka aka ce mai ba shi da ilimi, ba shi da adalci, ya kawo fitina, da aka kore shi a garin ma daji ya fita. Wannan aya ce makatuba fi kitabillahi, ba masamu'a bace, ba wani ya ji ga wani ba ne. Sai ce wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Su ma masu sabiqun bil khairatin, ka lura da ƙarshen ayat, suna gabatar da alkhairi bi iznillahi, da umarnin Allah, ba tunani ba ne ake addini da shi. Yanzu a ce kaza, to ka samu matsala cewa za ka yi barin duba Qur'ani in ga ya abin yake.
Sabiqun bil khairati bi idnillahi suka yi addini. Inna me zalika me? Sai ce to zalika, to kun ji abin da tafsirai suka ce, sai aka ce da zalimun li nafsihi da muqtasidu da sabiqun bil khairati. Allah akbar, duk yan aljanna ne. Ka duba wannan irin batan basira. To me na damuwa kuma? Yanzu dai ka ce min na yi aiki da Qur'ani, ba dai ƙarshe dai ka ce min azalimi ba, to a fassara kamar ina shiga aljanna, duk tashin hankalinka.
An ce duka.
To ina larabcin? Larabcin ba cewa ya ula'ika ba, ba zalikum ya ce ba, kuma cewa ya zalika ismul ishara lil mufradi duk lil ba'idi ko? To ai nuna sabiqun bil khairati ya nuna sabiqun waɗancan, haka ya ce ba haka ya ce ba. Zalika wancan kashin, wancan kashin menene?
Wal faral kabir.
Gabatar da ayyukan alkhairi da aka yi musu sainin shine falala mai girma. Sai ce menene falala? Sai aka ci gaba da fassara, aka ce ga falala yadda take.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
To kun san abin da tafsirin Ɗabari na Ahlus Sunna ya ce? Ya ce jannatu adanin nan ne gidan Allah yake. Abin da dai ba a so din dai. Zai yi ƙaura daga inda yake, in an muku hisabi kun shiga aljanna, shi kuma ya zaɓi jannatu adanin, a nan darul lahi yake, gidan Allah. Nan zai zo tare. Ga gidanka ga na Allah. Kai magana a ce magabata sun yi ƙoƙari. Shi wanda ya halicci magabatan bai yi ƙoƙari ba. Ni zancen kenan mana. Jannatu adanin, aljanna ta zama dindindin, yuhallawna fiha, ana caɓa musu ado a ciki. To in ba ni na iya da suka zo za su yi wa Allah, kai baka san aljanna ba, baka san irin suturar da Allah ya tanada aljanna ba, baka san komai da Allah ya shirya aljanna. Zaka ce to aljanna za a yi maka ado da kalar sutura 70,000 a jikinka. Yau an cuce ni alaji, zafi ma ba ya ishe ni ba. Kala 70,000 ya zama layin hauka kenan. Yanzu kamar dogon nan da yake ramamme, duk da dai ramata na ɗara shi, saboda Allah a ce ya to kan gaina da riga 10. Wato ba su da wayo marubuta, wallahi wayo ma ba su da shi wallahi. Kuma kai tsam da ranka da Allah, duk rigunan ka na san wallahi baka da riga 70,000. To goban za ka fita kasuwa duk karata su ka ɗora wannan kan wannan.
A tun daga gidanka za a samu matsala.
A ci da gida za su riƙe, ƴaƴanka za su riƙe, ci a dogon alaran ma yaya ne yau. Ta ce a haɗe da za ni, a ce a a a. Za a ce rage riguna, ce a a. Da Allah ka kalli wannan karatu, ba dole a riƙe dogo ba, ya ce haɗe da za shi a wannan shigar. Wai 70,000 fa. Wannan tatsuniya ce, baka Allah ya ce ba. Ai ba wata sutura da zaka sa 70,000 kuma ta zama kala, ta zama ado. Kuma ta zama ado. Inda ma da basira sai a ce kowa ɗan aljanna yana da sutura 70,000 a akwatu. Yo, amma a rataya ma, to ko riga 10 ka rataya ka fito, dan Allah unguwar ku za a yi ma kallon mai hankali?
Rigar sanyi ma tana sa.
To wai a ina za a sa hula guda 10 ma aka balle 70,000? Ka san dukkan mutum ya fito da hula biyu. To har ka sai a hankali. Shi yasa a gaskiyar labari, wato mutane suna girmama Yahudawa a zuciya ba tare da sun gane ba, kuma suna wulaƙantar da Allah da ya halicce su da littafin manzon Allah da ya zo da shi. Allah da ya ce yuhallawna fiha, ana caɓa musu ado a ciki da asawira. To menene asawira? Agogo ya shiga ciki, gilas. Yanzu da Allah zaka iya sa gilas a ida tabarau guda uku, ina zaka makalo sauran biyu? Min zahabin, ba na roba ba irin na duniya, sai Allah ya ce irin na zinare. Za ka caɓa ado, ita ma ta caɓa ado. Kun ji dai irin adon da masu littafi suka ce. Kai yanzu an sa maka riga 70,000, matarka kuma wai tana da bishiya, bishiyar aka saboda ado, tsawon bishiyar ya taɓo saman bakwai. Kai da riga 70, ita ga yadda take. Magana ce magabata sun yi aiki, gaskiya ne, aiki kan an yi shi. Ka ji abin da Allah ya ce wa lu'ulu. Ka san wannan fa duk haramun ne yanzu a tsarin hadisi, amfani da zinari a wajen maza yana nan a cikin Bulugul Marami.
Kuma kai yanzu ka riƙe waya, ka sa agogo ƙila mai gwal ko zinarin, ka zo ka ce wani bai yarda da hadisan Annabi ba. A'a. Shi yasa illar kishin addini da jahilci ta fi kowace illa. Wallahi ta fi kowace illa. Yanzu nan saboda Allah, yanzu irin wannan abubuwa da suke ta tasowa a rayuwar duniya, wanda ya kafirta wannan, wanda yanzu ba kwanan nan kuka ji an saki wani bidiyo ba, mai bidiyon yana cewa duk wanda ya balaga bai aje gemu ba munafiki ne, ko ba haka ba ne? To yanzu idan kuka ga mutum ba gemu munafiki ne, munafiki dan wuta ne ko dan aljanna? Da Allah, jami'in tsaro yana gemu? A wurin wannan mutum ya yake? To kai ka zo ka ce mu kuma ga wani ya kare ta da ni ma ka ɗauke ni munafiki, jami'in tsaron fa haka fa ka ɗauka. Ya ba za a riƙa tunani da irin wannan karatu ba? Baza wa duniya ya bai ce duk wanda ya balaga bai aje gemu ba munafiki ne. Shi ko inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jannati jami'an ko? Wallahi tallahi muna jan hankali ga su ma jami'an tsaron, wannan hadisan ba sa ganin ku musulmi. Kuma inda gaske ne abin da wannan babban malami ya faɗa, ka san shugaban ƙungiya ne, inda gaske ne yanzu duk wanda muka gani ba gemu dan wuta ne, kafiri.
Gwamnonin Najeriya ba mai.
Saboda haka wannan labaran ku daina biye waɗansu suna ziga ku, suna haɗa ku faɗa da jama'a, ba sa gaya muku gaskiyar lamari. Afuwa, afuwa, ba sa gaya muku gaskiyar lamari. Domin ni nan in na tsaya nan, da ka zo ka ce min dan me ana karatun tada fitina, da ka zo nemi haɓaka in gani. Kai ma ka ƙaryata. Shi yasa Allah ya ce a nan gurin wannan sabiqun bil khairati jannati adanin yadkhuluna yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Sektirar su da ke cikin aljanna boyal da boyal ne. Wani kuma har ya bar duniya kila sai dai an ja baki ya ce na'am din bai da boyal kala uku. Shi abin da Allah ya kuma. Amma da imani da sauƙi a sana aljanna. Wa qala alhamdulillah, za su yi wa Allah godiya gidan aljanna. Alhamdulillah allazi azhaba.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
Na'am.
إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله.
Na'am.
لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Kun san fa ba shi kaɗai wannan karatun ba, akwai wani ma ɗaya daga cikin malaman sunna sosai, shi ma ya kafirta duk mutumin da bai bar gemu ba. Shi yasa kar ka damu kanka, ka ce baka yarda da kaza ba, ka ce baka yarda, kar ka damu kanka. Yana gama bayanin duba haɓarsa, Annabi ya ce a bar gemu, kai munafici ne hana ka ka bari ko menene? Kar ka je ko ina, kar ka je ko ina, me ya hana ka barin gemu? Annabi ya ce a bari. Ba inda za na ji ni da kai yanzu sai mu gane maƙiyin Annabi. Ba ni da gemu, ba ka da gemu, ko san zuciya zai sa ka sani wuta kai ka tirji. Mu tafi gaba ɗaya kawai. Ba shine addini ba, da gemun ka da rashin gemun ka ba ruwan Allah da shi. Wani hadisin da ya zo ma rushe gemun yayi duka. Wallahi rushe shi. Ta la yanzuru Allahu ila ajsadikum wala kin yanzuru ila ma fi qulubikum wa a'malikum. Saboda ka ba ruwan Allah da yawan gashi. Amma ku duba yadda suke yawo su kafarta mutum saboda bai bar gemu ba, ba gaira ba dalili ba. Amma ba za su kafarta mutum saboda yayi jayayya da Qur'ani ba. Kuma Qur'ani ya ce ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru. Amma nan da yake dai Qur'ani ne, to ba yadda da wannan ba. Kaji Allah ne ta suka ce alhamdulillah allazi azaba anal hazan, muna godiya ga Allah da ya kawo mana da bakin ciki. Yo ai ka sha bakin ciki a duniya, jahili ya zage ka, jahila ta zage ka, mugun malami ya zage ka, wanda bai isa ba ya zage ka, kare da doki, kowa. Inna rabbana lagafurun shakur. Za ce lalle Allah mai yafe mana ne, shakur mai nuna godiya, tun da ya aje mu a gidan nan ya nuna ya gamsu, ya yi godiya da abin da muka yi. Allazi ahallana daral muqama, shine wanda ya saukar da mu a gida na matsayi, min fadlihi, daga cikin baiwarsa, la yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta sake shafa mu, wahala sai duniya. Wala yamassuna fiha lugub, kuma in mulkin gare ka, in kuɗin gare ka, sai wahalar nan ta shafe ka a duniya fa.
Wala yamassuna fiha lugub, wata gajiya ba za ta shafe mu ba. Amma duk mulkin ka ko kuɗin ka, kai ƙarshe ma wani mai kuɗin ko mai mulkin ya fi ka ma gajiya. Wallazina kafaru lahum me?
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Kaje ce wallazina kafaru, waɗanda suka watsar da Alqur'ani, lahum naru, suna da garantin wutar jahannama, la yuqba alaihim, ba za a kawo ƙarshen rayuwarsu ba, fa mutu balle su mutu, wala yukaffafu, to balle fitowa, ba za a sassauta musu min azabiha azabarta ba. Kazalika najzi kulla kafurin, haka za mu saka wa duk wani fasiki kafiri da ya bijire wa littafin Allah. Wahum, suna nan, yastarkuna fiha, suna kururuwa a ciki, kururuwar rabbana akhrijna, suna roƙon Allah ka fitar da mu na amal salihan, zami aikin Qur'ani inda za ka mai da mu duniya, gairar da zai kunna na amal, ba irin aikin da muka yi ba. Allah ya ce a awalam nu'ammirkum, a duniya ba mu ba ku yawan shekaru ba, shekarun da ma ya tazakkar fihi man tazakkara, duk wani mai tunani ya kamata ya tunani a shekarun da aka bashi. Muna yin misali da wani karatu da muke a gurin nan Talata, jama'a, shafi ɗaya. Yanzu muna kan izu na 45, duk sati shafi ɗaya. Amma kuma corona ta tsaye da mu.
Ƙwarai, kwaɓan wata 8.
Don wata 8. To a sati kana ɗaukar shafi ɗaya, kuma Allah ya ara maka shekaru 80 ko 70, wani haɗari yake kaiwa, kuma a ce mutuwa ta zo ma baka da ayar Ƙur'ani 100 da zaka iya fassarawa.
An samu akasi.
Kuma da an girma ba za ce su ne manyan unguwa. Yana matashi ba aya 100, ya tsufa ba aya 100, ba za a ce mu mun ga abin da ya faru a baya. Mu yanzu ma muna gani yana faruwa a Maiduguri, yanzu ma muna cikin gani. Shi yasa Allah ce wahum yastarikuna fiha, suna kururuwa a ciki, Allah fito da mu, sannan kuma an makara.
Rabbana akhrijna.
Haka rijina na amarsa. Allah ce walam nu'ammirkum ma tazakkaru fi wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ya zo muku, ku bari, ku daina ta'addanci, ku daina kashe rai, ku daina caca, ku daina luwaɗi, ku daina zina. A lokacin ma kamar zuga mutane ake a yi zinan ma a samu ɗan a kashe ɗan. Kuma kun ga waɗannan ba a ɗaukar matakai a kansu ba, ya ba da sai wani abu can daban kuma. Allah ya sauke. Fa zuqu fa ma lizalimin min nasir. Allah ce to yau da ta ɓaci, ku ci gaba da ɗanɗana, babu wani mataimaki game da azzalimi. Inna Allah alimu ghaibi samawati wal ardi. Allah shine masanin ɓoyayyun abubuwa na sama da ƙasa. Da ana balle maka laifin wani da ka sha mamaki. Innahu alimun bi zati sudur. Allah shine masanin abin da ya shafi zukata. Duk wanda ke duniya bai san abin da ke zuciyar wani ba, wannan ilimin kuma sai Allah. Huwa allazi ja'alakum kala'ifa.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره.
Haka yake.
ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Ya ce huwa allazi ja'alakum, Allah shine wanda ya mai da ku kala'ifa fil ardi, magada a doron ƙasa. An yi wasu al'umma kafin ku. Wato ya kamata mai hankali ya lura da ran gurin. Kala'if, an yi 'yan iska a baya, an yi azalumai a baya, an yi kafirai a baya, an yi maguzawa a baya, an yi mutanen kirki 'yan kaɗan. Amma duk wancan taron na maguzawa da ƙoƙarin daƙile addinin Allah ya ɓace, sai da Allah ya gajiyar da su, 'yan kaɗan ɗin nan su ne suka kai labari.
Haka.
Kuma daga nan har tashin kiyama abin da zai faru kenan. Shi yasa ce mun mai da ku khalifa fil ardi. Yace faman kafara, wanda kuka tsinci kanku a rayuwarku a zamanin ku ya kafirce wa littafin Allah, yayi watsi da shi, kar ku damu, fa alaihi kubruhu, ko ciki ɗaya kuka fito kafircin sa kansa zai kare. Wala yazidul kafirina kubruhum, kafircin mai kafirci, kafircin kafirai Ba zai kare su da wani ci gaba ba inda rabbihim, a wajen mahalicinsu, illa makatan, sai dai ƙarin tsana a wajen Allah. Ka tsani Alqur'ani, Allah ya baka ka zauna lafiya? Wallahi ba zai yi ba. Wala yazidul kafirina, Allah ba zai ƙari kafirai da natsuwa ba akan kufrihim, kafircinsu, illa kasara, sai tabewa, sai watsewa. Haka za ka lalace, ka watse, ka bar Qur'ani. Na baya ma da ya zo yayi haka, ya watse ya bar Qur'ani. Sai ce wai kama tambaye su mana, kul ara'aytum.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينات منه بل إن يعد الظالمون بعضهم إلا غرورا.
Inna Allah yumsiku.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Kuma abinda mai karatun Qur'ani zai kwantar da hankalinsa, kada wata barazana, wata guguwa, wata kumfa, kayya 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 kayya, kar ta dame ka, kar ta dame ka. Qur'ani ba naka ba ne, na Allah ne. Wanda ya ce a rufe Qur'ani a daina karantawa, Allah na nan, ba zai rufe wa Allah ƙofa ba, balle ce ka Allah ya fito ya ɗau mataki a kansa ko. To ai a buga mu gani, ai ba ka da matsala kai da ka samu ma sabon lokaci, ka shiga ɗaki ka ce to Allah mun zo bango, kai ta Musa, ka jira ka ga Allah ya aiko mala'iku a yi abin da za a yi, kuma an yi. Dan Musa da ya ci tira ya ce to Allah fa an zo nan. Nuhu ma haka yi, ya ce anni magalubun. Nuhu ya ce Allah an fi ƙarfi na, ban san inda zan tara harkar nan ba, fantasir, sai dai taimako kawai nake jira. Amma ya ce ya kama da fa'ul littartibi ma'a ta'aqibi, ya ce fafata na abuwa ba samai. To gaba Allah ya to kana jin akwai wanda zai hana Allah ya buɗo bala'i daga sama? Shi yasa da ya zo sai ya ce maka kul, ka gaya masa, ara'aytum, yanzu a ganin ku, shuraka'akum, abokanan tarayyar da kuke wa Allah haɗin gwiwa, ta ce sun ce an ce mun ce, allazina tad'una min dunillah, waɗanda kuke kirawowa ba Allah ba, aruni, yanzu ga ƙalubale, ku nuna mun ma za ka laƙo min al-arabi. Na ji ya ce ta ce sun ce an ce, me suka halitta a ƙasa? Kaji Allah yana koya ma muƙabala. Ni ban ce ba mutanen kirki ba ne, amma wa suka halitta, me suka halitta? Ka san dai mai halitta shi ke ba halitta umarni. Ala lahul kalku.
والأمر.
To halitta ta Allah ce, kuma ya ba su umarni. Ka ce in an bi umarnin Allah an bace, to su waɗancan me suka halitta, wa suka halitta? Qur'ani ne kuma ya koya maka haka. Sai ce la yastati'una nasara, wani gurin anfusahum wala la yastati'una nasarakum wala anfusahum yansuruna. Shikenan, kana da hankali sai ka nemi wanda zai taimake ka. Ma za ka laƙo min al-arabi. Sai ce to in ba su halicci komai a doron ƙasa ba, su ba su yi tsiro ba, ba su yi ƙasar ba, ba su yi bishiya ba, ba abin da suka yi sai banna. Sai ce to am lahum shirkun fis samawat, ko akwai haɗin gwiwa da aka yi a wajen halittar sama? Allah ya yi gabas sun yamma.
Na.
Am atena kitaban, abin da bai maka daɗi, sai Allah ce ko mu muka ba su wani littafin muka ce su rena namu, fahum ala bayyinatin minhu, suke kan hujja akan littafin. Mun ba su wani muka ce ga littattafan guda biyu, ga namu, ku rena ɗaya ku bi ɗaya. Sai Allah ce bal, ba fa abin da ya faru, ba su halittar ba. Sai ce in ya idi zalimuna, azzalimai ba abin da suke wa mabiyansa alkawari, ba'aduhum ba'adan, junan sai wa juna alkawari, illa gurura, sai rudani, rudu ne ba kawai. In ban da rudu ba ku san annabi, kun ce ba ku yarda da sa ba, duk fa ƙarya ce. Kai dai ka ce ba mu son kiɗa, yawwa, kawai ba mu son kiɗa, domin yanzu mun da muna kiɗa a gurin ka muna son annabi. Zancen kawai haka yake. Yanzu dogo dai da jan baki ya ɗinka wata ganga, ka san dogo da ma fi kyau da saba kazagi ko kalangu. Za ta to alhamdulillah ya gane. To Allah ya nuna mun annabi mai jan bakin ma na gan shi da gangan sai na yaban annabi. Aga shi kenan. Ai irin gurmi da dogo Alhaji ai kyau ne. Wai kana so ka ce duniya ce za ta ce kana son annabi shikenan sai Allah ya ce eh na yadda? Ai yanzu ba baka san addini ba. Idan duniya za ta musuluntar da kai, to wallahi kai kuma sai ka zama kafiri. Dole ne wannan.
Kana jin da annabi ya zo duniya ta ce mutumin kirki ne, ta musuluntar da shi ne? Ba da zagi da mahaukaci da waye haka ake ba, mai dawo fitina. Yanzu kuma ga tarihi yana maimaita kansa, ana jawo fitina, ana zagin mutane, ba a wa'azi, ana kwakule kwakule. Da wanda ya rubuta da ni da na karanta, dan Allah waye dan ta'adda? A'a, inda bai rubuta ba ina ruwanmu?
Ba ku gani ba.
Kwakule kwakule ai dole ne, ai ya zama dole. Shi wanda ya rubuta ma cewa ya kwakulo a faɗa. To sai ce to tunda kun kasa rudu kuke kai, inna la yumsiku samawati, Allah shi ke kulawa da sama wal arda. Amma kaga duk da ya faɗi wannan, akwai maguza da saboda kin su da Allah suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama. Wasu kuma da suka zo wajen manzon Allah suka ce to kai ka ce wai Allah za a bi, ka yanko fa asqit alaina kisfan minas sama'i, zabtaro mana wani yanki daga sama mu ga ya zubo ya rufe mu. A lokacin Allah ya yi haka. Shi yasa duk zagin da kuke ji ana yi wa Allah garin nan, Allah ya kasa, wane ne Allah, su wane ne Allah, kowa Allah ne, yana ji Allah. Ka ji hada dogo, kowa Allah ne. Kai yanzu dan Allah wannan al'umma ita ce za ka zo kana ɓata lokacinka a kanta, wai dan ta ce baka san annabi, mutum yana yawa gari yana kowa Allah ne. Ba gane ka zauna da mahaukaci ba ma da ka zauna da wannan, ka san wa ka zauna da shi, in kana bashi abinci ma zai ma mutunci. Amma su fa ba laifi suka yi ba, a ba laifi, su zauna su faɗa. Sai ce Allah na kula da sama da ƙasa an ta zula gudun kar ta goce. Sai ce wai ku yanzu wala in zalata, da sama da ƙasan za su goce, in amsakahuma min ahadin min ba'di, babu ɗan da ya isa ya riƙe sama bayan Allah ne. Innahu kana me Allah mai haƙuri ne. Ku yi wa Allah abin da kuka dama, ku zagi Allah, mulkin saman ma ya gagari Allah, Allah ya kasa kawo adalci, Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fir'auna ma sai da ya gama gararan basa da hauragiyarsa, sanda bai zato Allah ya kama shi, sanda yake cewa shi Allah ne, Allah ya tsaye. Sai a lokacin da bai zato ya gama duk abin da yake gani yana ganin ya ci nasara, ya ce to su Musa wa'azinku ya ƙare, za mu kore ku daga garin Allah. Ya ce to kai ne rayuwar ta ƙare. To wancan karatun bai yi expire ba, yana nan yana aiki, yana nan yana aiki wallahi. Kuma in ka taba su matsalar ga shegiyar rantsuwa ma aka samu billahi ko.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيئ إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
To da ka taba su a kasa billahi za su sheƙa ma rantsuwa da girman Allah jahada aimani iya rantsuwarsu cewa mu da annabi yana nan da ya ga goyon baya. La'in ka ji ba karatun ba yau aka fara irin wannan sauƙi burutsun ba. La'in ja'ahum nadhirun, inda a ce wani mai gargaɗi zai zo habawa, la yakunanna, da su za su zamanto ahada suka fi kowa bin shiriya min ihdal umami fiye da kowace daga cikin al'umma. Bana ma ja mu duk wanda zai taba annabi sai inda ƙarfin mu ya kare. Ka ce dai an hana ka kiɗa an ce ba kyau kawai shine magana kawai. Da kiɗa ake son annabi. Sai ce la in ja'ahum nazirun falamma ja'ahum, to sai Allah ya jaraba su. Lokacin da aka ce to gafa mai gargaɗin ya zo, ina labari? Ma za duhun me illa nufura, ba abin da ya kare su da shi illa nufuran sai kyaman littafin da annabin ya zo da shi. Istikbaran fil ardi, dan girman kai a doron ƙasa, wa makara sayyi inan kirar kenan, tare da ƙulla mugun makirci, iya mugun makirci, duk ƙaryar duniya da ƙazafi da sharri sai a yayi wa ɗora maka. Da an yi motsi an ce ga abin da Allah ya ce, to kun ga abin da ya faru baya, ba ma so ya faru gaba. Ba Alaji sai ya faru. In dai an taɓa Ƙur'ani bala'i to an saye shi da kuɗi, kuma Allah ya ce ba za a faɗi ba sai an ci riba. Wallahi sai an ci riba. Wala hiqul makar sai, wato makirci mummuna To ku ji karatun nan ka sake natsuwa. Duk wani mummunan makirci da ake kulla ba zai fada kan kowa ba illa bi ahlihi, sai kan masu yi. Ku duba ku ga abin da muke fama a Najeriya yanzu, ba abin da ke gaba illa a zo nake ce mana ma ga an ci ko motoci da almajirai an kama. Dan Allah dan Annabi ka duba irin wannan rayuwa tamu. Almajiri wannan shine wanda za a nuna wa ƙarfin mulki a ciko motoci da su a kama. Amma ga wasu can sun ƙi kamuwa, sun ƙi kamuwa. To akwai kamun Allah, wallahi tallahi Allah ba zai bar wannan abun ba. Su fa waɗannan suna da haƙƙi fa a Najeriya jama'a. Kamata ba wanda ke sanya bara sai in ta zama dole. Ai bara wulaƙanci ne. Cikin haƙƙi na arzikin ƙasa a yi fasalin da ba za a yi bara ba mana. To ai su tasu mai yanci ce. Akwai wanda ya kai ƙungiyoyin nan bara ma. Yanzu yaushe muka yi tafiya, ina muka je ne kwanan nan, muka ga akwati a titi. Wannan masallacin sama da shekara 10 na ga ane mai bara akan titi, akwatu mutum ne zai tsaya tsakiyar titi. Wani masallacin na yau ka gan shi ai.
An daɗe da gama yi ma.
An daɗe da gama, amma ana nan bara ake yi. A kan titi za a ga mutum da yunifom ya tsaya da akwatu saboda masu wucewa. Amma kaga su ai bararsu saboda halattacciya ce su sa iya yi. Tun da Allah ya ɗan adam a doron ƙasa ake samun mai bayarwa da mai bara, mai bayarwa da mai bara. Bayarwa ce ta kaɗan, shi yasa kake ganin wani na yawo a titi.
Yaqulu allazina yaquluna la tunfiquna ala man inda rasul.
To ka ji fa ayan ma shi ya kawo. Shi yasa za a aikace za ka ga abu. Amma ina tabbatar muku da cewa babu sanda aka taɓa addinin Allah mai taɓawar ya yi dariya baki hakuna, wallahi sai ya yi kuka har sai hawayensa ya ƙare. To kai inda mutum ma yana duba tarihin Qur'ani, da kamata ya ko mulkin Allah ya baka kai mulkin ka ka sha duniyar ka,
Kar ka taɓa Ƙur'ani gaskiya.
A kare rayukan jama'a da dukiyarsu, amma ɓangaren Qur'ani ba wa Allah kayansa. Shi yasa ya ce fa hal yanzuruna, wasu waɗannan da suke ƙulla makircin ba wani abu da suke jira illa sunnatul awwalina, sai tsarin mutanen farko, yadda Allah ya yi wa waɗanda suka yi makirci a baya da bala'i, to kuma jiran shi kenan kuke yi.
Lalle.
Ya ce falam menene?
Jira da sunnati.
Falan tajida li sunnatullahi. Wannan tsarin na Allah ba za ka taɓa samun tabdilan canji ba. Ko yau aka yi irin abin da aka yi da, Allah sai ya dawo. In uttum udina, Allah sai ya dawo da irin bala'i. Walan tajida li sunnatullahi tahwilan. Transfer din tsarin Allah a ce to nan garin bari mu ƙyale su sai tashin kiyama a kai wani garin. Allah ya ce inda aka yi abin nan za mu yi abu.
Ƙwarai kuwa.
Shine transfer din. Fa minhum menene?
Awalam.
Awalam yasiru, wai ba sa zuwa yawon buɗe ido ne fil ardi cikin duniya su gani, fa yanzuru su yi bincike kai fa kana aqibatul ladzina min qablihim, yadda ƙarshen magabatan su yake karewa cikin wulakanci. Kanu ashadda minhum quwwa, sun fi su ƙarfin mulki da faɗa aji da dukiya. Wa ma kana Allahu, haka yake ko?
Waje da kowa.
Li yu'jizahu. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min.